Rahim Triplet babi na 198. Wata ce daban, sai aka yi sa'a ta yi iri ɗaya sak da na Dr. Cherish ɗin. Ta dake tare da hakinta a saman chair, ta ɗora kafa ɗaya bisa ɗaya, ga wasu waya har biyu a gefenta. Daga dukkan alamu tana cikin kwanciyar hankali. Kowa dai ya san yadda ofis ɗin babban dakta yake da haɗuwa da tsantsar kyau. Tana ganin sa ta cire glass ɗin fuskanta tana faɗin, "Arvin, what are you doing here? Is there any problem? Kai da na bari a gida kana barci, ka ce mini fa yau ba za ka fita ba, ba za ka je ofis ba, to me ka zo yi nan?" Saman chair ya zauna ba tare da ya amsa mata maganar tata ba. Lion ya shigo mata kai tsaye kawai, ya samu waje ya yi zamansa ba tare da izini ba. Kallonsa ta fara yi from head to toe. Yanayin kayan jikinsa sam ba irin dressing ɗin Sir Arvin ba ne. Sir Arvin bai cika sanya jeans da t-shirt ba. Ya fi yawan sanya suit, sai kuma kayan 'yan ƙwallo da kuma pyjamas. Saboda shi tun safe yana office sai yamma yake dawowa gida. Idan kuma ya dawo ya yi wanka, kayan shan iska yake sanyawa. Shi yasa kullum yake cikin shigar suit. Bugu da ƙari, sai yanzu ta lura da Lion ya fi Sir Arvin cika, sannan dark curly hair ɗinsa ya fi na Sir Arvin yawa. Kuma Sir Arvin bai taɓa shigowa har ya zauna ba tare da ya yi mata magana ba. Amma Lion har ta yi mishi magana ma bai amsa ba. Daga haka sai ta fahimci wannan kamar ba Sir Arvin ba ne. Suna da bambanci, amma sai mutum ya tsaya ya lura sosai ne zai gane bambancin nasu. "Who are you?" Ta faɗa a ruɗe tana zaro idanuwanta sosai. Shiru ya yi mata almost na minti 10, sannan ya ɗago kai a nutse tare da cire face mask ɗin da ke fuskarsa. A saman tebur ɗinta ya ɗaura face mask ɗin. Wani ruɗewa ta ƙare saboda ƙara kamanceceniya da Sir Arvin ɗin da ya yi. Da ya cire face mask ɗin ma sai ainihin kamar tasu ta bayyana. In dai ba wai ka yi wa Sir Arvin ko Lion ɗin farin sani sosai ba, to ba za ka taɓa iya bambanta su ba. Ita kuma ita ce mahaifiyar Sir Arvin, ita ta raine shi, ta san shi ciki da waje. So dole ne ta iya bambanta su da Lion, dole ta gano bambanci tsakanin su. Dan ba ta yadda za a yi a ce sun fita abu ɗaya sak, dole da akwai bambanci, saboda duk duniya babu daidai sai Allah. Jikinta har rawa ya fara yi saboda tunda take a duniya ba taɓa kallon irin wannan tsananin kama a zahiri ba, sai dai a fim, ashe akwai su da gaske. Abin ya rudar mata da ƙwaƙwalwa, hakan ya sa cikin hanzari ta ɗauko wayarta, don Sir Arvin ta fara kira, jikinta na wani rawa. Yana gida yana ta barci abinsa hankalinsa kwance, banda tunanin Lion ɗin da ta kutso mishi cikin rayuwarsa da babu komai da yake damunsa. Bugu ɗaya ya ɗauka, idanuwansa duk barci, a tsananin tashin hankali ta ce, "Son, where are you now?" Shiru kaɗan ya ɗan yi mata kafin ya ce, "Mom, I'm sleeping, kika tashe ni, amma sai da kika tashe ni, what do you want again? Before ki bar gidan nan sai da kika tashe ni fa, yanzu ma kika sake." Cikin muryar bacci sosai yayi magana. "Son, ka zo asibiti yanzu," ta faɗa wa ɗin ba su fita sosai. "Mom, are you okay? Why are you talking like that? Is there any problem?" Yayi magana na miƙewa zaune saboda yadda ya ji ta yi magana. San bai yi kama da wadda take cikin hayyacinta ba. Ya fi kama da wadda aka sanya wa bindiga akai aka sanya ta yin magana. Bai san cewa ba ma bindiga ce aka sanya mata ba, nukiliya mai ƙara dangi ce mai gaba ɗaya zaune a gabanta, dan Lion shi kaɗai gayya ce mai tarwatsa tawagar azzalumai. "Arvin, na ce ka zo yanzu," ta faɗa cikin ɗaga murya tana kai ƙarshen maganar ta katse kiran jikinta na ɓari. Duk kuma maganar da take yi tana yin shi ne idanuwanta na kan Lion. Shi kuwa tun da ya shigo kallo ɗaya ya yi mata ya kawar da kansa gefe don baya da buƙatar sake kallonta. Tana son kiran security su shigo don tsoron kada Lion ɗin ya cutar da ita, amma ta kasa iya kiran su saboda azababben tsoro da kuma kwarjininsa. Ta kasa kiran su dan a yadda take kallon Lion ɗin nan babu wani security da zai iya ɗaga mishi yatsa ma bare ya iya dakatar da shi idan ma zai cutar da ita ɗin ne, saboda shi a tsaye yake, kuma Lion irin mutanen ne da suke a buɗe sosai. Hakan ma tana ɗaya daga cikin abin da ya sa mutane suke tsoron sa. Kamar wata mariniyar biranya haka Dr. Cherish ta koma saman chair ɗinta ta zauna. Duk da sanyin AC da ke dukanta, to zufa ita take haɗa. Ta yi fiki-fiki da ido. Ga idanuwan nata na 'yan China ƙananu da su. Shi ne Lion saboda ƙarfin hali ko sannu dai har yanzu bai ce mata ba, kuma ya ƙi sake ɗago ido ya kalle ta. Minti 30 suna a haka shiru kafin Sir Arvin ya turo ƙofar ofis ɗin ya shigo bakinsa ɗauke da excuse. Tun daga kan wannan excuse ɗin ta gane shi ne ɗanta, dan shi baya shigo mata babu excuse saboda ya girmama mahaifiyar tasa. Shi kuma Lion mai gayya mai aiki kai tsaye ya shigo. Wallahi idan kana neman 'yan duniya, idan ka samu Lion da Arif, to shikenan ka gama komai. Cikin tashin hankali Sir Arvin yake faɗin, "Mom, what's happening?" Subhanallah, ai sai yanzu ne ma Dr. Cherish ta shiga ainihin tashin hankali saboda yadda mutane biyu suka haɗe suka zama mutum ɗaya saboda kamanni. Sai dai shi yasa Arvin ɗan siriri ne kamar Asif ɗan soyayya. Kasa magana ta yi, sai dai ta nuna mishi Lion da yake zaune da hannunta. Ƙaraso a cikin ofis ɗin yayi yana cikin shigar suit ash color masu kyau da tsada. Wani irin uban jan burki yayi lokacin da idanuwansa suka sauka kan Lion. Duk da cewa tun jiya ya ga hotonsa, amma ya tsorata da ganinsa a zahiri saboda hoto ma ta ɓoye wasu abubuwa, a zahiri ainihin kamar ta fitowa sak. Gani yadda ya ja burki ne ya sa Lion ɗin ya ɗago idanuwansa tare da soke su a kansa. Ƙara waro idanuwan nasa waje shi ma yayi, wani irin mamaki ne ta kama shi, sai dai bai bayyana da mamakin ba saboda abin da ya kawo shi ba ƙaramar abu bace, so ba zai bari su fahimci ya yanayin sa ma yake ba bare su kawo mishi wata wargi. Ya yi bincike akan Dr. Cherish sosai kafin ya zo, so ya yi mata farin sani, makira ce ajin ƙarshe.
Kawar da kallonsa daga kansa Arvin ɗin yayi tare da mayar da shi zuwa kan Dr. Cherish ɗin. A hankali cikin wata iriyar nutsuwa ya ce, "Where is Dr. William?" Shine kalma ta farko da ya furta tun shigowarsa cikin ofis ɗin. A zabure ta miƙe tsaye tana kallonsa. Ƙara ja da baya Sir Arvin yayi saboda jin har ta voice ɗin Lion sak irin tasa take. Yadda suke magana a hankali sak iri ɗaya, yadda suke magana cike da class da nuna isa da izza. Shi ma sak iri guda, abin ya ƙara bashi mamaki. Kallon kallo suka fara yi a tsakaninsu, wato Sir Arvin da Dr. Cherish ɗin. Bana magana biyu, idan na yi na farko shikenan, aka matsa sai na yi na biyu, to sai dai hannuna ya sake maimaitawa mutum. So it's better for you da ki bani amsa ta ba ɓata lokaci. I have a lot of things to do. Time ɗina yana da muhimmanci a gare ni, cewar Lion. Shin wannan sexy voice ɗin nasa dai ya sake yin magana. "Who are you and what do you want?" Sir Arvin ya tambaye shi cikin ɗaga murya. Tamkar bai san da rayuwarsa a wajen ba, dan ba da shi yake yin magana ba, kuma halin Lion ne, idan ba da kai yake abu ba to ko uban waye baya bi ta kanka, ba ma ka ishe shi kallo ba. So yanzu dai ba da uwarsa Cherish yake yi ba da Sir Arvin ɗin ba, saboda haka bai ga dalilin da zai sa ya kula Sir Arvin ba. Ganin kamar ba ta da niyyar yin magana ne yasa ya miƙe tsaye tare da haɗa tafukan hannayensa ɗaya cikin ɗaya yana ɗan shafa juna kafin ya saci kallon Sir Arvin da ke ta gefensa ta wutsiyar idanu. Sannan ya ɗauke Dr. Cherish ɗin da wata iriyar mari wadda ta sanya ta koma saman chair ɗinta ta wani irin zaman 'yan bori. Nan take ta fara ganin wani irin duhu-duhu da wasu suna gifta mata ta cikin idanuwa. Kunnenta ta gefen da ya mara sai da ya tashi, dan ta daina jin sautin komai a gefen yana tashi. Duk da tana zaune sai ta kalli wani irin ajijiya mai ƙarfi yana wani kwasar chair ɗin nata. Da alama ta leƙa lahira ne ta dawo. Ta ma yi ƙoƙari da bata suma ba, saboda zarata maza ma ba su iya shanye marin Lion bare mace. Ko da yake ba zai mare ta kamar yadda yake marin maza ba, zai sassauta mata. A fusace Sir Arvin ɗin yayi kansa, dama kuma ya san za a yi hakan. Shi yasa ma ya saci kallonsa kafin ya mari Dr. Cherish ɗin. Ya kalle shi ne don ya ga a yadda yake, saboda ya ji daɗin bashi nashi marin da kyau idan ya nufo shi, don ya san ɗan nata ba bari zai yi ba. Sai da ya bari Sir Arvin ɗin ya iso gare shi da nufin ya bashi mari shi ma, sai ya riƙe hannun nasa tare da ɗauke shi da marin shi ma, dan idan ba hakan ya yi musu ba, ba za su yi mishi abin da yake so ba. Bayan ya mare shi ɗin ma, sai da ya haɗe hannayensa duka biyu ta baya ya riƙe da hannunsa ɗaya. Shi Sir Arvin kamar Asif yake, ba shi da cika sosai, hakan ya sa Lion ɗin ya riƙe hannayensa da hannunsa guda. Cikin wata iriyar murya a kwance cikin nutsuwa ya ce, "Ka nutsun mani, idan ba haka ba zan tura ka inda ba a dawowa. Da uwarka na zo yin magana ba kai ba, so be careful." Turo ƙofar ofis ɗin da aka yi ne ya sa Dr. Cherish ta dawo cikin hayyacinta. Shi kuma Lion hannu ya kai ɗauko wani kyalle fari da yake kusa da Dr. Cherish ɗin ya ɗora hannunsa Arvin ɗin ta baya. Har lokacin Sir Arvin ɗin bai dawo daidai na marin da ya sha ba. Jiri ma yake gani, sai ya ji kamar ba shi ba, kamar ba a duniya yake ba. Ya maru. Wannan jajir ɗin kumatun nasa ba ta taɓa shan mari ba sai yau. Yau ɗin ma kuma marin Lion, ai dole ya faɗa wani yanayi. Bayan ya kammala ɗaure shi ta wutsiyar idanu ya kalli wanda yake shigowa ɗin. A 100,000 ya saki Sir Arvin ɗin tare da juya da kyau ya kalli mutumin da ya shigo ɗin. Shi kuma Sir Arvin saboda yana ɗaure, zubewa ƙasa ya a saman gwiwoyinsa da Lion ɗin ya sake shi. Cikakken doctor ne, kyakkyawan bature tas da shi, yana sanye da suit masu tsada, launin white color, ya ɗaura rigar a jikinsa. Idanuwansa na sanye cikin white medicated glass mai shegen tsada. Hannunsa na riƙe da wasu files da yawa, dark black curly hair a ɗaure a bayan wuyarsa. Sai sheƙi yake. From head to toe, Lion ya fara ƙare mishi kallo. Bai tsaye da kallon nasa a ko'ina ba sai a cikin daradaran blue eyes ɗin wannan doctor. Ɗan ciza lips ɗinsa ya ɗanyi kafin ya dukar da kansa ƙasa yana wani irin sauke numfashi. "Cherish, what's happening here?" Cewar wannan daktan da ya shigo yanzu. Ya yi tambaya yana maido da kallonsa kan Lion. Cikin hanzari ya sake kai kallonsa akan Arvin da yake durƙushe a saman gwiwoyinsa. Zaro idanuwa waje sosai yayi, cikin sauri ya ce, "Cherish, who is this guy da yake kama da Arvin haka?" Kasa magana ta yi sai zara idanuwa take. Matsowa kusa da tebur ɗin nata Lion yayi, cikin tafarsa jini ya ɗago da idanuwansa da suka yi jajir ya sauke su a kanta. Fuskarsa kamar wanda aka aiko da saƙon mahaifiyarsa ta mutu. Jikinsa har wani irin tsuma yake. Yanzu ko ba a bashi amsa ba ya samu amsar ta, domin wannan likitan da ya shigo yanzu ba kowa ba ne face ainihin Dr. William, kuma ga dukkan alamu mijin Cherish ne. A yanzu komai ya bayyana, abu ɗaya Lion yake son sani, ta yaya aka yi hakan? Shi ne ya san Dr. William a wajen matsafa can yake. To ya aka yi ya dawo wajen su Cherish? Shi fa Lion dama ya zo bincike ne akan Cherish ta gaya mishi ina ne gidan tsafin kakan nasu. Na a binciken da ya yi tana da masaniyar inda gidan yake, kuma tabbas before ta taɓa aiki da su bai taɓa kawowa ransa Dr. William yana tare da ita ba. To ya aka yi hakan? How? Ya aka yi duka wannan ya faru? Cewar Lion ɗin ya faɗa cikin ɗaga murya. Tsawa Dr. William ɗin ya daka mishi akan waye shi, kuma waye ya bashi dama ya shigo cikin ofis ɗin matarsa ya yi magana da ita, har kuma ya ɗore mishi yaro da ƙyalle. Wani irin mahaukacin tsawa Lion ɗin ya daka wa Cherish ɗin har sai da ya sanya ta ta buɗe baki babu shiri. Sam bai bi ta kan Dr. William ba. Yanzu daga bakin Cherish yake son jin magana. Shi kuma Sir Arvin yana ta ƙoƙarin kwance hannunsa don ya yi faɗa da Lion ɗin akan iyayen nasa da yake ƙoƙarin cin wa zarafi. Duk cikin su a rasa wanda zai iya kiran securities, da alama duk jinin da yake fusgar su yasa suka kasa kiran wa Lion ɗin securities. Murya na rawa Cherish ɗin ta Ta ce za ta gaya mishi gaskiyar abin da ya faru ya zauna. Cikin tsawa ya ce mata ba zai zauna ba, babu ruwanta da shi. Kawai ta gaya mishi gaskiya ko kuma yanzu ba sai an jima ba ya kashe ta. Cikin sauri Dr. William ya tambaye ta wai wane ne Lion ɗin nan, daga ina ta san shi? Ɗagawa Dokta ɗin hannu ta yi alamar ya yi shiru kawai su saurare ta su ji. Shirin suka yi suna sauraren ta, ita kuma zama ta gyara ta da fara yin magana kamar haka. A taƙaice dai, tun muna 100 level a school ɗinmu Harvard University, Washington DC, nake tsananin son Dr. William, sai dai shi baya kula kowa, tsoron sa ma nake ji because he's a dangerous boss, ba shi da sauƙi ga zafin rai, duk wanda ya bi ta hanyar sa ma take shi yake yi. Ina tsananin tsoron sa da yasa ban iya bayyana mishi soyayyata ba. Muka ci gaba da tafiya haka har na haɗu da wata friend ɗina 'yar ƙasar Russia mai suna Aisha. Gwaggwa kenan. Dan su ainihi ba san Gwaggo tana da alaƙa da Najeriya ba, don duk takardun makarantarta ya nuna daga ƙasar Russia ta fito. Shi yasa suka san ita 'yar Russia ce, ƙasar su Naurat kenan. Ita ma Gwaggo ta faɗa lokacin da suka haɗu da fake William, ta ce mishi dama baka sani 'yar Najeriya ba ce ko? So ba san tana da alaƙa da Najeriya ba sam. Haka zalika a yanzu Cherish bata san Lion ɗan Gwaggo ba ne. Yanzu labari take ba su ba tare da ta san waye shi ba. Mun yi ƙawance mai nisa tare da Aisha, ina son ta sosai saboda tana da kirki. Kuma da farko da gaske muke ƙawancen mu, da gaske nake son ta har cikin raina. Shigowar Dr. William rayuwarta ne yasa na tsane ta saboda ina son Dr. William tun kafin Aisha ta san shi. Shi kuma sai ya zo ya fara son ta, amma haka na danne na jure muka ci gaba da tarayya da Aisha ba tare da na nuna mata cewa ina son Dokta ba. Na yi ƙoƙarin cire Dokta a raina, amma abin ya ci tura, na kasa saboda ina son shi da gaskiya. Wani abin haushin ma shine son nashi karuwa mani yake a kullum. Hakan yasa na fara tunanin kashe Aisha, sai dai ban kai ga aiwatar da hakan ba suka aure da dokta, kuma iyayen dokta suka mutu. Wannan dalilin yasa na ɗan dakata da shirin kashe ta da nake yi. Muka yi zama a haka tsawon watanni kafin na zo nan ƙasar mu hutu. To a nan ne na sanar da antin mu halin da nake ciki. Sai ta ce to na juyarwa da dokta ɗin tunani ta yadda zai tsani Aishar mana kawai, ba sai na kashe ta ba tunda na ce ina son ta. Hakan ta sa na ɗauki shawarar anti na cusawa dokta tsanar Aisha. Time da na koma hutu na samu Aisha da dokta sun yi faɗa har sun raba gida. A lokacin har Aisha ta ce ba za ta ƙyale shi ba sai ta kashe shi saboda ya ci amanarta. Ga ciki a jikinta ya barta da shi. Na rinka ba ta haƙuri kamar ban san komai ba, alhalin kuma na san komai. In taƙaice muku labari, ban sanya aka yi uncles ɗin dokta suka san cewa na tsani Aisha ba. Ina zaune a gidana uncle na dokta wani wai Anderson ya zo gidana da daddare. To a nan ne suka bani aikin na ɗauke wa Josephine hankali ta daina ibada ita da Aisha na tsawon watanni, saboda za su yi amfani da hakan su juyarwa da Josephine tunani. Ita kuma Aisha za su sanya ta ta amsa da bakinta ta ba da ɗan da za ta haifa domin su ɗauki fansar jinin Roshan da Dr. William ya salwantar. Suka yi min alƙawarin za su bani Dr. William idan na yi musu hakan. Ni kuma ina son Dokta. Da haka sai na yi iyakan ƙoƙarina na aikata abin da suka ce. Bayan sun juyar da Josephine ƙwaƙwalwa, suka sanya ta ta sa Aisha ta ba da ɗan da za ta haifa da kanta. So a taƙaice bayan Aisha ta haihu sun ɗauki yaron, sai suka ƙi cika mani alƙawarina da suka ɗauka min na bani Dr. William. Sai suka ce min ai shi ma mai laifi ne, da aka kashe shi za su yi. Shine ni kuma na gwada musu cewa duk duniya babu inda ya kai ƙasar China iya tsafi da makirci. Na yi wasa da hankulansu, na raina musu wayon da har yanzu ba su iya gane gaskiya ba. Na yi amfani da tsafin kakana nima na shiga har cikin daular tasu, na ɗauki ainihin Dr. William na sanya musu na ƙarya. Har zan tafi sai na kalli ɗan Aisha suna ƙoƙarin yin tsafi da shi. Shine shi ma na ɗauke shi. Na yi amfani da tsafi na ba su wani yaron na ƙarya. Abin da ya sa na ɗauki yaron kuma saboda da iya gaskiya ta ina son Aisha. Kawai soyayyar Dr. William ce ta rufe min idanu ya sa na tsane ta. Amma da na san na sami dokta sai na ɗauko ɗan nata na riƙe. Daga nan muka dawo ƙasar nan China da zama. Na shafewa Dr. William tunanin kowa a rayuwarsa sai ni da ɗansa kuma ɗan Aisha wato Arvin. Mu biyu kawai yake tunani. Already mun gama karatu, sai na buɗe mana ƙaramar hospital kafin mu zo mu buɗe babban nan da kuɗi ta zauna. Mun yi aure da Dr. William kuma mun haifi yara biyu. Da Handsome da Pinky su ne yaranmu. Shi kuma Arvin ɗan Aisha ne, amma bai taɓa sanin cewa shi ba ɗana ba ne saboda na riƙe shi da amana. A kullum ina jin zafin cin amanar mahaifiyarsa da na yi, hakan yasa na riƙe shi da amana ko zan goge zunubina da na aikata. Su Pinky ba san shi ba ɗana ba ne, kuma tun daga lokacin ban sake jin labarin Aisha ba. Su Josephine duk na rufe babinsu. Muna rayuwar mu cikin tsantsar farin ciki da ƙaunar juna. Dr. William ma baya iya tuna kowa sai mu saboda na jure mishi da ƙwaƙwalwa. Har yau yanzu da nake maka magana su His Excellency ba su iya gane cewa na ɗauki Dr. William da kuma Arvin na gaskiya na sanya musu na ƙarya ba. Dan tsafin su ƙarami ne, mu ne iyayensu a tsafi. Wannan shine a taƙaice labarin abin da ya faru, amma kai kuma da kake kama da Arvin, waye kai?
Ta kai ƙarshen magana cikin raunin murya. Hakika Cherish ta cuci Goggo. Babban cuta mafi muni da ta yi mata ma shine yadda ta bar Arvin ya taso a Kiristan. Kenan daman musuluncin ƙarya ita ma ta yi. Duk dan ta ci amanar Goggon, duk dan ta samu kusanci da su ta cutar da su. Yanzu Arvin yana da shekaru 32 a duniya, amma yana Kiristan. Ta cuci Dr. William ta bar shi a Kiristan tsawon shekaru bayan ya musulunta a da can baya. Ko iya wannan cuta aka barta da shi, ta gama cutar Goggo sosai. Shiru Lion ɗin yana tunanin me ya dace ya yi wa wannan shaiɗaniyar. Kullum yana cikin jin bala'in da ƙaramar ƙwaƙwalwa ba za ta iya ɗauka ba. Ya gama jin na His Excellency, yanzu kuma ga wani sabo na Cherish, sai kuma waye next? Dole Malika ta ce suna da ciwo a cikin rayuwarsu, ciwon kan babba kuma ba ƙarama ba. Ga uban maƙudan dukiya, ga isa da izza, komai sun tara, amma suna cikin ciwo da tarin tarihi marasa kyau da rashin daɗin ji. Shi kuwa Dr. William ko kaɗan ma bai iya tuna komai ba. Duk wani labarin da Cherish ɗin ta ba da bai iya tunanin komai ba saboda ta juya mishi kwakwalwar. Amma shi Arvin ya ji komai saboda shi babu abin da ta mishi, bata juya mishi ƙwaƙwalwa ba. Kawai dan yana jariri ta ɗauke shi ta riƙe shi har ya girma ne yasa yake ɗaukar ta uwa, amma ba abin da ta taɓa daga jikinsa. Dan haka ya ji komai, a yanzu ya ji ba ita ta haife shi ba, saura Dr. William. Yau ake yin ta. Ya jima shiru yana tunanin kalar hukuncin da zai yi mata kafin ya ɗago kai ya kalle ta. "Let's go," shine abin da ya furta mata a sanye. Ya kai ƙarshen maganar kuma tare da juya ya kwance wasu Arbin hannayensa da ya ɗaure mishi. Sannan ya juyo da kallonsa akan Dr. William da yake tsaye yake bin su da kallo kawai. "Before we go, ina so na san waye kai," ta faɗa tana mai dafa saitin zuciyarta. Da a tsananin tsorace take. Tana tsoron ta ji cewa Lion ɗan Gwaggwo ne. Duba da yanayin uban kamannin nan da yake tsakaninsa da Sir Arvin. Idan har ya zama da daga sai ɗan Gwaggwo ne kamar yadda take tunani, to ta san ba makawa sai ya hukunta ta. Ko kallon inda take bai sake yi ba, don wani haushin ta ma na musamman yake ji. Yadda ta bar mishi dan uwa ya taso a Kiristan, ta mayar mishi da mahaifi Kiristan. Bugu da ƙari ta raba zuciyar masoya, ta raba Gwaggwo da mijinta, sannan ta raba su da iyayensu. Ba su taso da ko guda ɗaya daga cikin iyayen nasu ba, ba uwar ba uban. Kuma kaso 80% na laifin ita ta aikata shi, domin da bata shiga tsakanin Dr. William da Goggo ba, su Anderson ba su isa su raba su ba, ba su isa su shiga tsakanin su ba, saboda idan suna haɗe da kai suna ibada sosai, to fa babu abin da ya isa ya raba su sai mutuwa. Shiga tsakanin nasu da ta yi ne yasa suka rabu. Bayan sun rabu kuma hankalin kowannensu a tashi saboda suna son juna. Dole damuwar da suke ciki ta rabuwar ta sa ba za su rinka ibada yadda ya kamata ba. Da wannan dama su Anderson kuma suka fara yin amfani. So idan abin aka duba, kaso 80% laifin Cherish ce. Hakan yasa Lion ya ji sam baya son sake ganin fuskar nata ma a rayuwarsa. Yana kwance Sir Arvin ya miƙe tsaye tare da fara bin Cherish ɗin da kallo. Yana mamakin yadda ta zauna ta zayyano waɗannan bayanai dalla-dalla kamar wadda ta aikata su a yanzu. Tsawon shekaru 30 bata mance komai ba. Tsabar ita da kanta ta san ta zalunci mutane da yawa. Kasa ce mata ko uffan yayi saboda wani irin jiri ma da yake gani. Kansa yana sara mishi. Jin abin yake kamar a mafarki. A hankali ya dawo da kallonsa kan Lion da ke ta faman latsa wayarsa. Kyawun labbansa irin na triplet ya motsa yana sanya wa Lion ɗin magana, sai dai bai kai ga yin maganar ba numfashinsa ta ɗauke. Sulalewa yayi zai zube ƙasa kamar Lion ɗin yana ganin sa, bai bari ya kai ƙasar ba ya taro shi da sauri. Sir Arvin ɗin ya faɗa a saman ƙirjin Lion. Hankali tashe Dr. William ya nufa wajen yana ambatar sunan Arvin, yana magana da ɗaga murya. Ita ma Cherish ɗin cikin ɗaga murya ta fara ambatar sunansa tare da baro inda take da nufin ta ƙaraso wajen. Wani irin tsawa da Lion ya daka masu ne yasa daga Dr. William ɗin har Cherish ɗin suka kasa ƙarasowa inda yake. Ya ce baya buƙatar ganin Dr. Cherish a kusa da su. Mai da wayarsa cikin aljihunsa ya yi tare da gyara tsayuwarsa ya saɓi Sir Arvin ɗin a saman kafaɗunsa. Kai tsaye waje ya nufa da shi ba tare da ya bi ta kansu ba. Da sauri suka rufa mishi baya, a haka suka fito harabar katafaren hospital ɗin. Ganin sa aka yi sa jigajigan bodyguard ɗin Sir Arvin ɗin suka yi sauri su fara buɗe musu gidan baya na motocin. A gidan baya na motar Sir Arvin ɗin ya kwantar da shi. Sannan ya ciro kuɗi dollars in his pocket ya ba wa ɗaya daga cikin bodyguards ɗin akan ya kawai mai taxi ɗin da ya kawo sa. Lion yana da adalci. A haka su Cherish suka shiga wannan motocin saboda Sir Arvin kai tsaye airport Lion ya ce da drivers ɗin su wuce dan ya kammala aikinsa, su bai ga abin da zai tsaya jira ba. Abin mamakin kuma abin al'ajabin shine suna isa airport suka isko gaba ɗaya bodyguards ɗin Lion ɗin a tare da su Handsome da Pinky. Sosai da Cherish ta yi mamakin ya aka yi su Pinky suka zo airport. Suna isa airport ɗin ya fito tare da sake sabar Sir Arvin ɗin a kafaɗarsa, cikin jet ɗinsa ya nufa da shi. Da mamaki su Cherish suka tsaya a baya suna kallon ikon Allah. Jim kaɗan ya fito daga cikin jet ɗin bayan ya kwantar da Sir Arvin a saman nutsuma-nutsuma sofas da ke ciki. A ƙofar shiga jet ɗin ya tsaya tare da yi wa Handsome alama da hannu akan yanzu. Gaba ɗaya Handsome ɗin ya ruɗe, sai wani kallon Lion yake yi saboda tsananin kamar da ya gani na Sir Arvin. Ita kuwa Pinky tana ganin sa ta taho da gudu ta rungume shi tana ambatar sunan Sir Arvin, na a tunaninta Sir Arvin ɗin ne. Hannu Lion ɗin ya kai ya ɗauke ta cak kamar yadda Sir Arvin ɗin yake yi mata. A saman Lion chest ɗinsa ya ɗaura ta ba tare da ya kalli fuskanta ba, ya juya tare da yi wa su Dr. William da ke tsaye alama da hannu akan su zo.
Daidai lokacin kuma Handsome ɗin ya ƙaraso wajen, hannunsa ɗauke da passport ɗin shi da na iyayensa. Dan Lion ɗin ya tura a ɗauko mishi su, sai ya ce bodyguard ɗin nasa su sanya su taho da passport ɗinsu gaba ɗaya, dan USA za su wuce. Bai ga dalilin zaman su a ƙasar China ba, ya gama aikin da zai yi. Sumbata Pinky ta kai mishi a kumatu tana tambayar su yau ma yawo za su je wata ƙasar kamar ranar. Duk a tunaninta Sir Arvin ne. Sai Lion ɗin ya juya da fuskarsa tare da kallonta da kyau. Sannan ne ta zaro blue eyes ɗinta. To masu sauraro, nan za mu dakata. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, sannan ku yi mana like. Mun gode.